Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabina Muhammad wa alihi tahirin. Masu kallon mu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna muku barka da sake saduwa da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Bakin Zare. Shiri wanda wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin gabatar da shi, inda kuma muke tare da Sheikh Nura Shu'aib wanda yake mana bahasi a cikin wannan maudu'i mai magana akan adalcin Allah subhanahu wa ta'ala. To da yake mun kwana a wancan zama ɗin inda malam yake magana akan wato adalcin Allah da kuma 'yanci na ɗan adam da kuma warware shubuhohi na waɗanda wato ɓangarori na musulmi suka bujiro da shi, inda ya kawo mana bayanai. To insha Allah a wannan lokaci kuma shi ma dai zai zama ɗorawa ne akan abin da ya shafi wato al'ilmul ilahi, wato ilimin Allah da kuma 'yancin ɗan adam ko kuma 'yanci na bawa abin halitta kenan. Da fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri. A akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
To akramakallah, shirin da ya gabata a wancan zama ɗin kusan kun warware mana shubuhohin da aka bujiro da su daga wasu ɓangarori na musulmi dangane da abin da ya shafi wannan adalcin Allah ɗin da kuma ainihin 'yanci na ɗan adam, wanda kuma a wannan lokaci kusan ina iya cewa in ban manta ba kun yi magana akan cewa za a shiga abin da ya shafi ilimin Allah da kuma shi ma dai abin da ya shafi 'yanci ɗin. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, haka ne malam, kamar yadda kuka gabatar da jawabi cewar bayan mun gama shubuha da warware magana akan tauhid fil khaliqiyya da ma'anarsa da kuma yadda ya kamata al'umma su kalle shi kuma su yi imani da shi. To akwai wata shubuha ɗin da suke kawowa, suka ce dama dai idan mutum ya aikata abu, wannan abun akwai ilimin Allah azali, tun azal Allah ya san zai aikata wannan aikin.
Kamar yadda Bahaushe ke cewa tun fil azal.
Fil azal. Allah ya san zai aikata wannan aikin.
To.
Saboda haka inda zai saba ma wannan aikin da Allah ya sani, to ilimin Allah ya zama mai jahal. Ya zama jahilci.
Kuma dai?
Eh. Suka ce sannan kuma idan bai aikata ba, Allah ta'ala ya san ba zai aikata ba. Sannan idan da zai aikata, ilimin Allah ya zama ya koma me? Ya koma jahilci.
Wai, wato wannan shubha babba ce.
Wannan shubha babba ce, wanda kuma ana ta yaɗa ta musamman Turai. In suka lura mutum mumini ne sosai, to in suka yi mishi abu sai su ce dama Allah ya san za a yi shikenan, ba kai ba mumini bane ba, Allah ya san za a yi shikenan. Wayannan azzaluman da suke wannan aikin, suke zalunci, wayannan shugabannin da suke abin nan, kwakwallon tasu da kake gani cike take da shubuhohi akan addinin kansa. Kusan da yake 'yan siyasa ne kuma suna rayuwa da musulmi ne, ko musulunci yanzu shi yake ci a gurin mu ko, to ba su iya bayyana ra'ayinsu. Amma mutum ya samu saraha da 'yanci a cikin wayannan shugabannin masu kashe mutane ba ji ba gani, ka tambaye su itikadin su akan Allah ta'ala da musulunci, zaka ji, zaka sha mamaki. Dan aikinsu babu yadda za ka yi ka dangana aikinsu ka ce wannan aikin na mutumin da ya da Allah ne, yadda da in ya koma akwai hisabi. To wannan shubuha din da suke kawowa, suna cewa duk wani abu a nan duniya, duk wani aiki, suka ce bai fita daga abu guda biyu. Ko dai zamanto dole ne ka yi shi, to dama Allah san za ka yi shi. Ko ya zamanto dole ba za ka yi shi ba, Allah san ba za ka yi shi ba. Inda Allah ya san za ka yi shi kuma ba ka yi shi ba, to Allah ta'ala ilimin shi ya koma jahal. Hatta manya-manyan malamai na ash'arawa kamar Fakhrur Razi yake cewa dukkanin hukama, dukkanin ukala suka ce wannan shubuhar ta gagare, wato a gabansu ba da za su.
Amma abin da muke Ta gagara aureware ta.
Wato ta gagara aureware ta.
Amma abin da muke ce mishi Fakhrur Razi, haka ne idan ka ce hukama bimahum hukama ba su dangana zuwa ga mamba'in su gidan manzon Allah ba.
Idan ba su koma ga tushe ga maɓuɓɓuga ba.
In ba su koma Tushe maɓaɓɓaga ba, gaskiya ne ta gagare su. Amma in suka koma mafaka, shikenan.
Ko a ce maɓuɓɓuga.
Maɓuɓɓuga inda a cikin ziyartu jami'a, assalamu alaikum ya ka hafal wara, kogo na halittu gaba ɗaya. Ice sai dai mutum ya koma mazhaba ta Hisham. Wai Hisham akwai abin da suke dangana wa Hisham cewar Allah ta'ala ai bai san aikin mutum ba kafin ya yi shi, sai ya san yana yi da yake sani, kamar yadda suke cewa So haka suke dangana mashi Hisham, haka suke dangana masa, amma ba gaskiya ba ne ba.
Subhanallah.
Ba wani musulmi, ba wani mutum da yake da wannan itikadi din. Malam, abinda hukama suka ce akan wannan shubha din, suka ce na marasa ɗin Ahlul Baiti, suka ce ilimi na Allah Maɗaukakin sarki bai ta'alluki da aikin mutum muƙuta da ta'alluq, wato muɗalaƙin ta'alluki. Yana ta'alluki da aikin mutum ne bi qaidil ikhtiyar. Wato ilimin Allah ta'ala ya yi ta'alluki da aikinka kai da cewar kai muhtar ne, mai zaɓi, kai wato kana da zaɓi. Haka ilimin Allah ya yi ta'alluki da kai, kana da zaɓi ka taho nan gurin, to Allah ya san dama da zaɓinka ne za ka zo nan.
Na'am.
Su haka ilimin Allah azali ya ta'alluki da aikin bayi gaba ɗaya. Kenan bai yi ta'alluki da jabar ba. Ka fahimta wannan?
Yana da ɗan nauyi. Amma wato bahasin yana da ɗan nauyi.
Yana da ɗan nauyi. Ilimin Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta'alluki da aikin bayansa da me? Da cewar bayi ɗin masu zaɓi ne, suna da zaɓi a wajen su yi ko kasi. Ka lura da wannan?
Wato ita kanta kalmar ta'alluki ɗin sai a ɓatar da mu.
Wato Ya ratayu. Ya Allah ta'ala ya san aikin bayi da cewar su bayi ɗin nan masu zaɓi ne.
Haka.
Cewar yanzu da kai da ni da kai mun zo nan ne da zaɓinmu. To Allah tun a farko, tun azal ya san cewar za mu zo nan ne da zaɓinmu.
Wato ya san cewa ranar kaza ga watan kaza a lokaci kaza da wane da wane za su zauna waje kaza.
Yawwa, za mu zo da zaɓinmu. Sannan idan ba mu zo ba, kamar jiya ba mu zo ba, to Allah Maɗaukakin sarki ya san dama cewar ba za mu zo ba da zaɓinmu.
Na'am.
An fahimci wannan? Cewar ba ya ta'allaka da aikinka cewar dole ne ka yi kaza ba. Allah ya yi ta'alluki ne yadda ya sanya ka kana da zaɓi, to haka ilimin shi ya ta'alluki a kanka cewa kana da zaɓi. Wato ilimin sa ya san cewar kana da zaɓi.
Haka yake.
An lura da wannan?
Kuma dama zaɓin shi ya bayar da shi.
Zaɓi ɗin shi ya bayar da shi. Shine sannan kuma akwai ilimin Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta'alluki, wato ya san wasu halittun shi. Kalmar ta'alluki ɗin nake cewa ya san wasu halittun shi, wani abu zai gangaro a gare su wa'annan ko da babu zaɓi. Wuta ko tana ƙonawa, zafi daga wuta, wuta tana fitar da zafi, ba ta da wani zaɓi, dole wuta ta zama tana da zafi.
Haka yake.
Kar ka ce mun to ai Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam da an jefa shi a wuta ya zama me? Wuta ta zama sanyi a gare shi. A wannan wutar da aka jefa Annabi Ibrahim tana da zafinta. Shi Annabi Ibrahim din ne Allah ya sanya ta zama mishi mai sanyi, amma ba Annabi Ibrahim ba wani tunkaru wutan mana. Eh?
Wato in ba shi wani ya tunkari wutar.
Wani tunkari wuta za ta ƙona shi. To wuta Allah ta'ala ya san cewar tun da ya halicci wuta, wuta za ta yi zafi ne dole ne. Babu yadda za ka yi karɓa wuta da me? Da zafi.
Haka yake.
Haka yake.
Da a ce za a raba ta da zafin ma, to za ta tashi daga wannan sunan nata na wuta.
Za ta tashi daga wannan wutuwan nata na wuta. Wannan ke. Sannan ya san cewar akwai yanzu mutumin da ke hannun shi ke rawa, hannun ke makyarkyata, kaga ai ba da zaɓi yake ba. Wannan ba ina so ba. Haka ne?
Haka ne.
To Allah ta'ala ya san wannan hannun nashi zai ta rawa, shi ko bai so hannun ya rawa. Mara lafiya zai kaga iya rawan ɗari, mai zazzaɓi iya ta rawan ɗari, ba a san ran shi yake ba. To Allah ya san zai yi wannan. Sai itashi ya je ya samu magani ya sha. A ilimin Allah ya san cewa da zaɓin shi zai je ya sha magani. Allah ya sa fahimci.
Shi kuma Allah ya sa waraka a cikin wannan magani ɗin.
A cikin wannan magani din, shi ma ya zamanto wannan maganin yana ba da waraka ne da me? Da izinin Allah maɗaukakin sarki. An gane wani Yawwa.
Eh, haka. Ai bayanin ya fito insha Allah.
To wannan shine kenan Allah ta'ala a aikin bayi, Allah ta'ala ya san aikin bayi, yadda aikin bayi yake. Akwai mai ikhtiyari kamar halittun Allah maɗaukakin sarki. Akwai abin da yake la dole ne, kamar wuta ɗin da zafi. Ka gani, Allah ta'ala ya san cewar za a halicce ka a wannan shi zai ya halicce ka a wannan zamani din, a wannan shekara din. To wannan kaga shi ma dole ne hakan ta abu, kai baka da zaɓi a kai. Haka ne ko? Amma ayyukan ka fa ne da kullum kana da zaɓi, an ba kana da zaɓi a kai, ka yi ko kar ka yi.
Wannan an baka zaɓi.
Allah ma tsawa tsaba'i yana da littafinsa da i ta'aliki na asfar. Yana cewa innal ilmal azali muta'alliqun bi kulli shay'in ala ma huwa alaihi, inji Allah ma tsaba. Ilimi na Allah maɗaukakin sarki azali ya ratayi kan kowanne abu, kowanne abu akan yadda abin yake. Shi abun a yadda yake haka Allah ilimin shi ya rataye a kansa.
Na'am.
Kai da kake da zaɓi, to haka ilimin Allah ta'ala tun azali ya san cewa ya kana da zaɓi, halittarka da ya yi cewa kana da zaɓi, kana da ‘yancin ka yi ko kar ka yi. An fahimci wannan?
Na'am.
Ya ce fahuwa muta'alliqun bil af'alil ikhtiyariyya bima hiya ikhtiyariyya. Ilimin Allah yana da ya ratayu, ya sani, Allah ya sani da aikinka na zaɓi a matsayinka na mai zaɓi ta kowanne ɓangare na rayuwa.
Na'am.
Wannan shine Allama Tabataba'i da ya zo littafin Sanar Muta'allihin, ya zo ne mai ta'aliki a kai. To shine wannan abin na wannan ya gaba ɗin ya fitar da wannan gaba ɗin ya ne kotun ɗinta.
Ya fitar da wannan satara ɗin haka.
Kaga kenan idan ka zo ka ce ai ilimin Allah, idan Allah ya san abu, ce da zaɓin da kake da shi, to Allah ya sani. Saboda kaga wuce shi buwa babu ita. Haka ne?
An kore ta.
An kore wace shi buwa ɗin. Cewar yanzu idan Allah ta'ala ya san abu, tun da ya san abu dole abin ya abu. Cewar Allah ta'ala ya san abu, ya san ka kai da ya halicce ka, ya san ka kana da zaɓi akan kai ko kar kai, akan wannan ya halicce ka, akan haka ya sako ka. Saboda haka idan motsi duk abin da muke da izinin Allah muke, kuma ya san zami. Idan muka ƙi, Allah ta'ala ya san za mu ƙi. Shine.
Haka yake.
An fahimci wannan? To wannan shine ilimin Allah maɗaukakin sarki da me?
Da kuma zaɓi na ɗan adam.
Da zaɓi Allah ya sa masu kallon mu sun fahimci wannan.
Eh, ina kyakkyawa da kyakkyawan fatan haka ne ma Allah subhanahu wataala ya sa sun fahimta ɗin sosai.
Yawwa. Saboda sunan shirin Bakin Zare. Ka gani?
Da haka ana buƙatar a gano wannan baki ɗin.
A warware komai abu, baki ɗin na zare ɗin a cire shi, a fitar da shi.
Sosai.
Ta yiwu abu kuma zaren ya ci kurkuɗe sosai malam. Zaren ya ci kurkuɗe.
A ci kurkuɗe yake tabbas.
A ci kurkuɗe yake. Abu ne wanda yau kana rayuwa da shi a duniyan nan, tare a kangoku, a kasuwa, a me kake yi, babu wani abu da baka yi shi da sababi. Amma lokaci guda wani zai zo ya afka wani abu ce kuma Allah ne ce, shikenan ya gamsar da al'umma. Ya ce kwai kudiran Allah ji kaddara ce, shikenan ya gamsar da mutane su koma su yi ta bacci. Malam, idan mun fahimci wannan, suna cewa to ai ba a ilimi kawai ba, akwai irada ta Allah maɗaukakin sarki.
Na'am.
Ai mun yi magana a cikin siffa ta Allah ta'ala. Mun ce Allah menene? Murid ne. Yana mai irada ne,
Mai nufi ne.
mai nufi ne.
Tun da Allah bai nufi ne, dukkanin abin da ya afku Allah ne ya nufa. Da abu tun kuma da abu zai afku, to Allah shi ya nufi wannan. Idan ya ƙi afku, Allah ne ya nufa. Kai bawa baka da zaɓi. Saboda haka a nan gurin in kai wani abu Allah ya nufa kai, sai ya kama ka, ya sunansa khilaful adal, zalunci. Mu kuma muna tabbatar da adalci da Allah ta'ala ne. Ya zami da wannan murid ɗin?
Kenan da mutum zai je, wani zai je ya sata, shi kenan sai ce haka Allah ya nufa.
Yawwa. Haka Allah ya nufa.
To kuma a lokaci guda al'umma, ko in ce inda za a kai shi ga alkali, alkali ya hukunta shi.
Yawa.
Kuma inda bai tuba ba, kuma in aka je lahira ma a hukunta shi a matsayin wanda ya sabo bai tuba ba. To kuma a lokaci guda kuma sai a ce wato Allah ne ya nufa kuma ya kuma azabtar da shi, ya kuma yanke hatta ma ya faɗi hukuncin wanda ya sata ga abin da ya kamata a yi masa.
Bai so ba. Wanda ya sata ɗin. Ka gani? Ka gani? To ai dan haka na ce maka zaren fa ya rikiri, zaren fa a rikice yake, bakin zaren na lalle dole ne al'umma su saurara su ji, a lalubo bakin zaren, mu lalubo tare da ku. Saboda idan yanzu idan ka kuma za ka ga mutum a gurin da yake so ne yake cewa kaddara.
Wannan haka yake.
Gurin da bai so bai kallon wannan.
Gurin da ya wani ƙoƙari, ya wani hoɓɓasa, to zai ce ni na yi, zai jingina abin ga kansa.
Yawwa. Yawwa. Ka gani ko? To
In kuma wani abu ne ya gangaro daga gare shi na kuskure ko na saɓo na laifi, zai kuma ƙoƙarin jingina wa Allah ta'ala.
zai jingina ma Allah Maɗaukakin sarki. Shi ma cewa muka iradan Allah Maɗaukakin sarki ba ta da ta'alluki da aikin mutum mubashar ba tare da wata wasiɗa ba. Kamar yadda muka ce, kamar yadda a wancan zama ɗin mun yi bayanin cewar ita duniya ɗin ai duniya ce ta wani abu ya samu wani abu ya samar. Wato duniya ce ta komai, nizam ɗin duniya ɗin kamar nizami ƙwaya ɗaya ne, ko ba haka ba ne ba? Cewar nizami ƙwaya ɗaya shine komai ina buƙatar komai. Haka ne ko? Idan misali idan muka ɗauki
Kamar misalin da aka bayar a baya, fitowar tsirrai yana buƙatar ko suna buƙatar ruwa, saukar ruwa.
yawwa. Ruwa. Yawwa.
Ƙasar tana buƙatar saukar ruwa ta samu lema sannan ta fitar da tsirranta.
Yawwa. Sannan kuma shi tsirran kansa, shi mutum yana buƙata zuwa ga tsirrai. Ko haka dabbobi suna buƙata zuwa ga tsirrai. Sannan dabbobi, mutum yana buƙata zuwa ga su dabbobi ɗin kansu. Sannan shi tsirran yana buƙata shi kansa zuwa ga dabbobi ɗin. Domin shi tsirran dabbobin su suke wannan baya samar da takin da zai iya nagarta.
Samar da takin da za su da zai iya nagarta, samun yin nagarta ya rayu da kyau.
Kaga akwai me ita rayuwar gaba ɗaya duniya tana da me, sannan yana buƙatar zuwa ga iska. Shi ma mutum yana buƙata zuwa ga iska. Sannan su kansu tsirran suna buƙata zuwa ga iskan da mutum yake zubarwa, yake fitarwa.
Haka yake.
Kenan nizam na duniya ƙwaya ɗaya.
Haka wani nizami ne da yake
Wannan hujja ce akan me? Hujja ce akan cewar mahalicin ma ƙwaya ɗaya ne.
Aha.
Ka gani ko? Hujja ce akan mahalicin ƙwaya ɗaya ce. Bayan yanzu me muka fuskanta, muna tabbatar da adalci ne zuwa ga Allah Maɗaukaki. Sannan ƙarin daɗawa, hujja ce akan cewar mahalicin halittar ma guda ɗaya ne.
Shi ma shi kaɗai ne.
Shi ɗaya ne.
Wato kasantuwar samun tsarin guda ɗaya ne yake jujjuya al'amura.
Yawwa.
To yana ishara akan cewa mahaliccin wannan tsarin shi ɗaya yake, ba shi da abokin tarayya.
Shi ɗaya shi. Sannan ko da a ce su biyu ne, to la fasadata.
Ah.
Waccan ayar law kana fihi ma. To wa'annan a wannan ayoyin ana ce mata, wato muka zo tahlilinta, ana ce mata burhanu tamani.
Na'am.
Ka gani ko?
Eh, to malam, bari mu ɗan dakatar da ku a nan ku ɗan huta kaɗan, in ya so ba da jima ba sai mu dawo a ɗora mana. Masu kallon mu masu girma, za mu dakata a nan. Masu kallon mu masu girma, za mu dakata a nan, za mu je hutun takaitaccen lokaci, da fatan za ku ɗan jirace mu. Masu kallon mu masu girma, mune muku maraba da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci a inda kuke tare da mu a cikin wannan shiri Bakin Zare, inda kuma muke tare da Sheikh Nura Shu'aib. Yanzu za mu koma gare shi domin ya ɗora mana daga inda muka tsaida shi. A akramakallah, ana iya ɗora mana akan wannan bahasi da ake gabatar mana mai tarin amfani da kuma wannan warware shubuhohi da ake mana.
Na. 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 To dama dai kafin mu tafi hutu muna magana akan cewar shi tsarin na duniya tsari ne guda ɗaya. Kowanne abu yana da, kuma wannan magana da muke yi haka take a rayuwanka. Baka buƙatar ka kawo aya ka ce tsarin guda ɗaya. Baka buƙatar ka kawo hadisi, tsarin guda ɗaya ne.
Baka buƙatar ma ka kafa mutum istidlali na hankali, tun da yau da kullum yana gani.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka wannan bahasi din da muke yi, wannan magana muke ta tabbatar da adalci na Allah Maɗaukakin Sarki, abu ne wanda yake tafiya da rayuwanka da ni da kai da ke da dukkanin al'umma gaba ɗaya. Haka ne ko? Kamar yadda muka ce, iradan Allah Maɗaukakin Sarki ba ta ta'alluki da aikin mutane kai tsaye, tana ta'alluki da aikinka ne tare da me? Tare da shi aikin yadda yake samuwa ta hanyar kususiyya ɗinsa, ta hanyar abin da ke samar da aiki ɗin. Me kenan muke nufi da wannan? Cewar yanzu idan Allah Maɗaukakin Sarki, duk da irada ɗin kashi biyu ce.
Na'am.
Akwai irada ta kawiniya, akwai irada ta shari'iyya. To yanzu da muka ɗauka takawiniya za mu yi magana. Takawiniya ita ce takan faru wannan mutum bai da zaɓi a kai, kamar kun ne.
Wannan kuma babu takalifi akan mutum.
Babu takalifi akan mutum, kun ne. Idan rana ta fito daga gabar ta faɗa a yamma, dare ya yi, gari ya waye, duk wannan aikin Allah ne. Don da duk za mu taru mu da ranar mu ce mu mai da ranar dare, zai yiwu?
Ba za mu iya ba.
Da dare mu ce sai mun mai da daren rana, duk kwaikwayen da muka saka gari ya yi haske
A ranar da ba ta.
Ya suna dai lokacin?
Dare ne.
Dare. To wannan kaga aikin Allah ne wanda yake ɗan adam bai da abin a cikinsa.
Kamar bacci ne ga ɗan adam shi ma, duk da watakila yadda nake nufi, lokacin da ya riga ya saci mutum ko ya ɗauke mutum, to kaga ai mutum ba a hannunsa yake ba.
Kamar bai Wannan haka yake. Na'am.
Shi ainihin bacci ɗin.
Ai, gaskiya ne, wannan haka yake. To don haka kenan duk wani aiki da zai gangaro daga ɗan adam sai kaga akwai mai sababin shi, shi sababinsa sai ya afku ko? Kamar idan mutum ya zo hura wuta, dole yana buƙatar me? Ashana. Yana buƙatar ya sunan shi, ɗan wani ice ko ɗan wani kara ko wata 'yan leda da ita za ta ci, in ta ci ta kunna wannan ice Ko ɗan kalanzir ko fetur.
Ko ɗan kalanzir haka. wanda za a
Idan aka samu fetur, aka samu ashana, sannan kaga an samu me? An fara samun illa waɗanda suke me mu'adda, illoli da aka tattara. Sai mutum ya zo mai iko, mai kudura, ya kyasa ashanar, ya jefa akan fetur, me za ta yi?
Kamawa za ta.
Hataman za ta kama. Wannan me? To wa'annan dukkanin su irada Allah maɗaukakin sarki ta ta'alluki da wa'annan ne, cewar lokacin da ka zo ka shirya wata muƙaddima za ka yi abu, in dai abin da ake buƙata ka tanadar da shi, to abin da ya abu.
Wato kamar mutumin ne ya ɗauko yadi, ya ɗauko almakashi mai kaifi, in ya gagara ya datsa, Zai yanke.
Ya datsa ta tafi.
To kaga ya haɗa sabubba waɗanda suke za su iya yanka wannan abu.
Za su iya yanka wannan abu. Wannan kenan. Sannan ita irada ta Allah Maɗaukakin Sarki, in dai abu ya auku za ta auku, saboda haka tana ta'alluki da komai kenan, ba ta da iyaka. Don anan ma akwai wata shubuha.
Na'am.
Shubuha ɗin da su Mu'tazila suke kawo, cewar kun ce Allah Maɗaukakin Sarki yana da irada akan komai, kuma komai ya faru akwai nufinsa, ko yana da nufi akan komai. Sai suka ce to yanzu da kansa ya faɗa, shi Allah Ta'ala baya nufin zalunci ga me? Lil ibad, ga bayinsa. Haka ne? Suka ce to wannan abun nan din kun yi tahdidin irada din, kun yi tahdidin wato irada din Allah Maɗaukakin Sarki. To kafin dai mu zo ma wannan kan shubuha din, wannan bahasi din da muka yi cewar ɗan adam yana da yanci kuma yana da zaɓi, yana da iko, yana da komi, to Alƙur'ani ya goya wannan baya.
Na'am.
Wannan akwai da yake bahasin mun fi kawo ayoyin Alƙur'ani da kuma bayanin abin da muke rayuwa da shi yau da kullum da hankali sama da komi.
Na'am.
Allah Maɗaukakin Sarki ba ka cire shi daga irada ɗinsa. Sannan kuma ya ce hatta kuma idan kuna da irada ɗin, kuna da abu, to sai abin da Allah ya soke afkuwa. Kenan idan ka ɗauko wuta, ka ɗauko kara, ko? Ka san, kun san karmami ko?
Haka yake.
Karmami. Wannan abin na jikin dawa in ya bushe, karan dawa ya bushe.
Haka ne, na jikin karan dawa ko gero ko
To wannan ka ɗauko shi, abincin dabbobi, sai ka zuba ma fetur.
abincin dabbobi ɗin nan dai.
Sai ka kisa ashana. Ka san dole ta kama ko? Zai kama ko?
Dole ne.
Idan ya kama, wannan abin ya auku ne da izinin Allah ta'ala, da irada ɗin Allah ta'ala, da mashi'a ɗin Allah ta'ala.
Na'am.
Ka lura ko? Ki da ala ta halin baka cire Allah shine al'amru bainal amrayn. Shine faɗin Allah ta'ala yake cewa wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Abin da kuke so to baya afkuwa sai abin da ubangijin talikai yake so ya afku. Duk mashi'a ɗinku to sai mashi'an Allah maɗaukakin sarki, domin da mashi'a ɗin Allah ɗin ne kai kake samun mashi'a ɗinka. Ka gani, Allah ne ya baka wannan damar ka sannan har ma ka samu wannan damar kake abin da kake.
Na fahimta.
Sannan kuma a lokacin da Yahudawa suka bar garin Madina, to an zo ana ta suna rususa gidajensu, sai musulmi suka suna taya su. Shine Allah ta'ala yake cewa ba ku yanke wata kaba ba a cikinsu ko ku rusa wani abu, aw taraktumuha qa'imatan, ko ku batta a tsaye ala usuliha, akan asalinta, fa bi idhnillah, sai da izinin Allah. Wato aikin da kuka je kuna ta yi, kuna rurrusa musu, kuna ana aikin tare ku, kuna rusa, kuna mai da izinin Allah ne. Shine komai abin da nake so in ce kafin zo kan wacce shi ɗin, komi da komai yana gudana ne da izinin Allah. Hatta kai aikin da kake na ikhtiyar yana gudana ne da izinin Allah maɗaukakin sarki.
Na'am.
Hatta wannan ikhtiyar ɗin da kake da shi, Allah ya baka zaɓi kake gudanarwa da izinin shi. Shi ya biya mu Annabi Isa alaihi salatu wassalam zaɓi har na ime dama ya halicci tsuntsu da siffan taɓo. In ya halicci tsuntsu da siffar taɓo, sannan ya zama tsuntsu ɗin kuma da izinin Allah maɗaukakin sarki.
Haka yake.
Don haka nan ya zo a hadisi cewar daga manzo sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Saboda tunda mun ta kawo Alkur'ani, sai zamanto ita aya din, shi hadisin ya tafi da Alkur'ani, hadisi ya dace da Alkur'ani da kuma hankali. Yana cewa man za'ama anna alkhaira wa sharra bi ghairi mashi'atillah faqad akhraja Allah min sultani. Wanda ya riya cewa alkhairi da sharri da suke gudana ba tare da wato mashi'a ɗin Allah maɗaukakin sarki ba ne, to ya cire Allah maɗaukakin sarki daga ikonsa. Mashi'a da wace ma'ana? Da wannan ma'ana da muka bata mu, mashi'a da ma'anar me? Jabar ba cewa tilastawa.
Wannan dai mashi'a din ta ma'anar wa ma tasha'una illa an yasha Allah.
Yawwa, wannan mashi'a din ta Allah ta'ala da ma'anar me? Ikhtiyari, ba da ma'anar me ba? Jabar, dangana ma Allah maɗaukakin sarki zalunci. Don haka Imam Ja'faru Sadiq alaihi salatu wassalam, shi ma hadisi daga shi, daga kakansa, daga baban shi, daga kakansa, silsilar su dai ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, yana cewa wallahu a'azzu, Allah ya girmama kuma ya ɗaukaka, min ayyakuna fi sultanihi ma la yurid. Dukkaninmu a cikin sultanin Allah maɗaukakin sarki muke. To wani abu ya gudana a wannan duniyar da ba shi abin da Allah yake so, Allah ya ɗaukaka. Ko menene zai gudana amma da irada ɗin Allah.
Na'am.
Ka gani ko? Irada ɗin shi dai ita ba jabar take nuna ba, tilasta mutum ake ba, ba jabar ba ne. Inda za ka fasa, to wannan irada Allah ce, da iradan Allah ka fasa. In za ka yi, da iradan Allah ka yi. Saboda Allah ya baka zaɓi ne tun farko. Allah ta'ala ya baka zaɓi, kana da ‘yanci kai, kana da ‘yanci kar kai.
Kar ka yi.
Imam Bakir alaihi salatu wassalam, shi ma dai hadisi daga shi yana cewa, a cikin hadisi ne ƙudisi, yana cewa ya bana Adam, ya kai da Adam, bi mashi'ati kunta allazi tasha'u li nafsika ma tasha. Da mashi'a ɗata ne wannan kai abun ma da kake so, to da sona ne kake son abin da kake so, da mashi'a ɗata ce. Ka gani ko? Wa bi iradati kunta anta alladhi turidu li nafsika ma turid. Da irada ta ce ka kasance abin da kake so kanka ma kake so kanka. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki baka wato ba amru bayna amrai, baka cire Allah maɗaukakin sarki daga kan Ikonsa. Sannan ko ba ka ɗauko zalunci ka Danƙara masa.
Ka danƙara masa.
Kowanne abu tsaka-tsaki ne, cewa kana da iko da irada da ibaka da izinin shi. In ka je ka aikata abu da wannan ikon da irada da ibaka da izinin Allah Maɗaukakin Sarki, to ka cancanci hukuma saboda kai amfani da wannan damar da Allah Ta'ala ya baka ta hanyar da me da bata dace ba.
Sosai.
Wannan kenan. To akwai kamar wasu daga cikin bayan Allah sukan ce, to ai Allah Maɗaukakin Sarki irada ɗinsa bai ta ta'alluki ga da zalunci ba ko? Ina cewa wallahu yuridu zulma lil ibad. Allah Maɗaukakin Sarki bai nufin bayi, baya nufin zalunci ga bayinsa. Haka ne ko? Suka ce nan irada yuridu ɗin nan ai irada take nufi. To ai irada da Allah Ta'ala ba ta ta'alluki ga zalunci ba. In haka dai kenan mece ce? Tana da iyaka. Ka fahimta? Eh?
Eh, wato shubha ce.
Shubuha ce. Ai shi da ɗazu nake cewa akwai shubuhohin da aka kawo akan ita kanta irada ɗin. Cewar Allah Maɗaukakin Sarki irada ɗinsa ba shi ta'alluki da zalunci ba. Tunda ya ce me? Wa mallahu yuridu zulma. Allah bai son zalunci, bai nufin zalunci lil ibad ga bayinsa. Sai suka ce fa zulmu sadirun min al ibad. Zalunci yana gangarowa daga me?
Daga bayi.
Min ce fi'ilun min af'alihim. Aiki daga aikin bayi ko? Kharijun an hidati iradatihi ta'ala.
Subhanallah.
Kharijun an hidati iradatihi, ta fita daga me? Zirin irada Allah maɗaukaki.
Daga mulkinsa.
Daga irada ga wannan shine me? Shubuhar mu'tazila suka
Ta kaga nan gurin an takaita Allah subhanahu Ƙoƙarin a girmama shi sai aka takaita shi.
An takaita Allah. Shubuhar mu'tazilawa kenan. Yawwa. Aka takaita shi. Wannan shubuhar mu'tazilawa kenan. Saboda kaga can muna ta ba da amsa ne ga ash'arawa. To nan kuma mu'tazilawa ne za mu ba su amsa. Suka ce wata ayar ma Allah Ta'ala yana cewa wala yarda li ibadihi al-kufra. Allah Ta'ala bai yadda maka kafirci li ibadihi al-kufra. Allah bai yadda bayan su kafirci ba. Ko kenan kafircin da ake bai tunda biyar da tana tasowa daga anifi ne, to Allah Ta'ala bai nufin kafirci. Saboda haka kafirai ma ba sun fita ga me irada din Allah.
Ya Allah.
Ka gani ko? Haka fasadi, Allah ya ce la yuhibbul fasad. Abin da yake so yake tasowa daga irada ne. Ke ga fasadi shi ma haka ne suka ce. To sai muka ce ƙarin bayani akan wannan.
Wato warwara.
Warwara. Ita ayar a cikin Alƙur'ani aya ce da ta zo a cikin Suratul Ghafir. Tana bayani ne akan ya ɗan Adam ko? Tana bayani akan wasu mutane da suke cewa wa qala alladhi amana ya qaum, yana cewa wanda suka yi imani suka ce ya qaumi, ya ku mutane, inni akhafu alaikum mithla yawmil Ahzab, ina tsorata muku misla yawmil Ahzab, wato misalin irin ranar da yawmil Ahzab, abin da ya faru ga da halittun baya, wato aka kai su.
Abin da ya faru
Ice mislar da abi qaumi Nuhin, misalin irin ɗabi'u na mutanen Annabi Nuhu, irin tada, irin aiki na mutanen Annabi Nuhu, irin al'ada, wa adin wa samuda, da mutanen annabi, da mutanen da adawa,
irin al'ada da da adawa da kuma samudawa,
da mutanen da adawa da samudawa, wallazina min ba'dihim, da kuma wanda suka zo kafin su. Wa mallahu yuridu zulma lil ibad, Allah bai nufin zalunci ga bayinsa.
Min ba'dihim, wanda suka zo bayan su,
Min ba'dihim, wanda suka zo bayan su, wanda suka zo bayan su. To a nan gurin idan muka duba aya din, kaga tun farkon ayan muka ɗauko ta. To idan muka duba ayan tun farkon ta, ya ce za mu ga ala annal murada min adh-dhulmi, wannan zaluncin da aka faɗa a aya din da Allah Ta'ala baya son ga bayansa, huwal halaku wal ibada, shine Allah bai son ya halakar da ku. Ba bai son zalunci a nan shine halaka. Ka gani ko? Wa ma'anar aya, ita ayan abin da take cewa annahu subhanahu la yuridul ihlaka, bai son halakar da ku. La yuridu ihlaka ibadi, bai son halakar da bayan shi. Fa in halaku, idan suka, fa in huliku, in aka halakar da su, Fa inna ma huwa li ajali maqtarafuhu min adh-dhunubi. To ya samu ne sakamakon abin da suka aikata na zunubansu. Kaga kenan ba wai zalunci ake magana ba kamar yadda muka san zalunci. A ayan tana kore me? Tana kore Allah ta'ala bai san ya hallakar da ku da me? Da zalunci. Abin da yake so shine me? Abin da yake so shine rayuwar ku, iya san ko mutane su rayu cikin nasara, cikin aminci, cikin huriya, cikin huriya, biyayya.
Cikin biyayya gare shi.
Amma idan aka halakar da mutane fa, sakamakon laifukansu ne.
Sai ya zama sakamakon laifukansu.
Wato kenan dai laifukan da suka yi akan ikitiyari suka aikata wannan laifukan, sai Allah ya halakar da su. Haka ne ko? To shikenan, kaga can zalunci ba yana nufin me wai ya fita daga kudurin Allah ba ne ba. Zalunci ba yana nufin zalunci da mu muka sani ba a ayar Ba wannan ma'anar yake ɗauke
Ba wannan ma'anar yake bayarwa ba. Kamar yadda muka san cewa kalmomi sukan zo su ba da wasu ma'anoni.
Sukan zo mutaradifai.
Wani lokaci kuma yadda jimlar ce take ishara akan cewa wannan kalmar ga abin da take nufi.
Take fassara ga ma'anar take nufi. Ko a Hausa da yare daban-daban da akwai wannan. Sai ka ga yanzu mutum yana magana, wani mutumin idan baka fahimci farkon maganar shi ba da kai ya fara, to ƙarshe ba ka fahimce shi ba.
Sosan gaske.
Saboda Allah zai faɗo ta kalma, kalmar ka san ta fassaranta, amma yaya take nufi, menene ita wannan kalma din, baka gane ba.
Haka yake.
To wannan shine a nan ma'anar, me ma'anar zalunci a nan? Shine hallakar da bayi sakamakon zunubansu. To Allah bai son ku riƙa wannan zunuban don ku halaka. Allah yana hana ku wannan zunuban don ku halaka. Wannan hannun wani iri ne? Ta shari'i ne. Haka ne ko?
Haka ne.
Ya shar'anta muku rashin aikata zunubai, wato ya hana ku aikata zunubai. Wannan zunuban zai jawo a halakar da ku.
Zai ja muku halaka.
Zai jawo muku halaka.
Ko za su jawo tunda suna da yawa.
Ka gani? Sannan yake cewa wannan shauran ayoyin da bai da bayinsa su kafirci ba da shauransu.
Ban sani ba malam, bahasin yana da tsawo ne saboda minti 2 muke da shi.
To shauran ayoyin da muka yi magana yanzu akan cewar Allah bai da bayinsa su kafirci ba, Allah bai san fasadi, duk waɗannan suna ishara ne zuwa ga ta shari'iyya. Ya shar'anta muku, ya ma'ana bai da ku kafirci bai na nufin kada ku kafirci. Hani ne wannan hani, sai kake mutum yana da zaɓi, in ma shakirau wa in ma kafura.
Wa in ma Kafura.
Kaga wancan ayan sai ka ɗauko ta, ka karɓi wannan ayan ita kaɗai.
Wato dai mutum ya koma wa aya wacce take fassara aya.
Wacce fa take fassara aya.
Kada a cakuɗa abubuwa ɗin.
Yawwa, wannan kuma Yawwa, wannan shine almuhim.
Sannan kuma a koma wa tushe.
Saboda in kai da karan kanka ne ka shiga Alkur'ani baka koma wannan tushen ba, to sai ya zamanto mutum ya ɗauki aya ƙarshen ta ma ya ɗauki aya yana wa'azi. Ta yiwa wani dattijo ne a unguwarsu ya je wani yana salatul fatihi ta kafarta shi. Ka gani, ya ɗauko aya kawai, ya ɗauko mai ɗora aya, ya ɗora ta a kansa, ba kuma yadda zai la'alla. To saboda haka, to wannan shine barin tushe. Ka shiga da karan kanka Alkur'ani, la kana buƙatar akwai fitila da manzon Allah ya Masana.
Kana buƙatar masana.
Fitila da manzon Allah ya ce wa'annan su za su haka maka, su za su koya maka, daga su za ka ji, da su fassarar ta Alkur'ani da ita za ka yi.
Su ne magada ilimi na.
Su ne magadan ilimin manzo sallallahu alaihi wasallam. Barin su shi ya
Ni kuma ni jakada a wato a shi annabi jakada ne na Allah subhanahu wa ta'ala da aka kimsa masa ilimin sanin Alkur'ani da abin da ke cikinsa. Shi kuma ya gadar da wannan ga iyalan gidansa.
Wannan shi ne. Wannan shi ne. To kaga ke wannan shi ne ta shari'i. Kamar yadda in ya ce ku yi sallah, kaga ce sai ya ce ku yi sallah, ya ba da umarni ku yi sallah, amma mutane za su iya me? Sai mutum ya ki sallah.
Ƙwarai kuwa, da yawa.
Da yawa suka ki sallah. A nan gurin me shar'anta maka yi.
Haka kana da zaɓi ko ka aikata ko ka ƙiya. In ka aikata ka samu kyakkyawan sakamako.
Amma mutum da shi da
Mutum ya saɓa wa haka kuma ya haɗu da mummunan sakamako.
Mutum da shi da shugaban ƙasar garinsu gaba ɗayansu su haɗu yanzu safiya ce su ce suna so su mai da ita dare, in sun isa.
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yi ba ko? To wannan shine irada ta kawiniya wacce mutum babu yadda zai. Amma wannan Allah ta'ala ya shar'anta maka.
Haka yake. To ina ganin gafarta malam, ai kusan a nan ne za mu dakatar da ku. Saboda kusan dai lokacin namu ya riga ya ƙare. In sha Allah da yake dai ba san akwai ci gabansa a zama na gaba sai ya zama an ci gaba insha Allah.
Insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, saboda ƙwarewar lokaci a nan ne muka dakatar da malam. Ya ɗauko bahasi mai daɗi kuma akwai ci gaban bahasin, amma dai saboda yanayin lokaci sai dai ku tarbe mu a zama na gaba. Amma kafin wannan lokaci kuma a daidai wannan lokaci za mu yi ban kwana da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.